Network shine digital currency na farko da aka fara mining nashi akan wayar salula. Biyo bayan Pi kuma, an samu wanzuwar sabbin mining bila adadin, ɗaruruwa waɗanda suka ara suka yafa. Sai dai abin tambaya, hakan na nuna cewa dukkanin mining ɗin da ake yi sun zama genuine kenan? Amsa, a'a. Ga misalan wasu mining ƙwara 100 da ake jibintar su, wanda wasu suna gab da ƙarewa, wasu ma yanzu aka fara, wasu kuma ba ma normal mining ba ne, in general ne dai aka kawo su. 'Yan uwa da dama masu bibiyar mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV sun buƙace mu da zuwan wasu bidiyo akan wasu daga mining da ake yin su a halin yanzu, da mun yi alƙawarin yin hakan. Sai dai muna gujewa magana ne akan sauran mining ba don komai ba dai sai don kar abubuwa su yawa, kar mu ɗauki nauyin da ba za mu iya sauke shi ba da sauran dalilai. Sai dai abin da ya fi jan hankali a nan shine a halin yanzu ana mining bila adadin, sai dai mutum idan ya ce zai buɗe kowannen su mining ɗin, wannan al'amari mai yiwuwa ba ne saboda dalilai da dama. Wannan na daga cikinsa akwai shi kansa mining inda mutum zai rinka zuwa kullum yana yin sa. Wannan al'amari ne mai matuƙar cin rai da kuma ɓata lokaci. Saboda wannan dalili ne muke ganin shin taya mutum zai ware waɗanda su ne sahihan mining domin ya zama cewa ya dace da mining ɗin nasu. Kar ya zama cewa mutum yana mining da yawa amma bisa mamaki sani ba ma cewa ya saki zahiri ne kuma ya kama gaibu. Ya zamana waɗanda yake yin su ba za su haifar masa da wata tagomashi mai tsoka ba a nan gaba. Amma kuma sai ya zamana cewa su kuma waɗanda za su haifar da ɗa mai idon a nan gaban ya watsar da su kuma baya mining ɗin nasu. Da haka wannan dalili ne ya sanya muka yi ƙoƙarin bincike da kuma ware mining har ƙwara 12 a matsayin na daraja na farko a halin yanzu. Waɗanda mining ne da insha Allah ake kyautata kyakkyawan zato a kansu, musamman wanda ya iya haƙuri da wasunsu har aka tsunduma bull run da su. Babban hikimar zuwa da videos ɗin shine domin zaburar da 'yan uwa waɗanda suke mining ɗin nasu amma suka yi wasa, ma'ana ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Sannan da ƙoƙarin janyo waɗanda sam su ba su jibinci mining ɗin ba sai su ɗau azama. Amma fa a cikin waɗanda za mu kawo ɗin, sai wanda mutum ya kwanta masa ya ji yana son yi zai yi ga waɗanda ba sa yi ɗin. Sannan za su zo ne bisa raɗinmu yadda mu muka fahimta kuma muka bincike tare da duba akan wasu dalilai namu na ƙashin kai, wanda idan ra'ayinmu ya saɓa da na wasu, wannan ba shi ke nuna sauran da ba mu ambace su hakan ke nuna ba sahihai ba ne. Ku riƙe wannan, hakan ba wai su ne shi ne ke nuna rashin ingancinsu ba. Wataƙila ma mu ba mu san su ba, ko kuma irin binciken da muka yi bai kai gare su ba, ko kuma ba mu irin binciken da wasu suka yi akan wancan ba. Kun ga kenan idan furcinmu ya saba da na wasu, wannan ba shi ke nuna mun yi daidai 100% ba, su kuma ba su yi daidai ba. Fatan dai shine har gobe shine mu gudu tare mu tsira tare. Yanzu dai a gurguje mining na farko da za mu fara magana a kansa shine Over Protocol, ko na ce Over Wallet. Sai dai me yake nufi? Amsa. Over Protocol wani project ko na ce blockchain project ne wanda yake mayar da hankali akan samar da wani system na cin gashin kai mai sauƙin mu'amalanta a cikin yanayi na adalci ba tare da an tauye haƙƙin wani ba. Babban burin wannan project na Over Protocol shine don ganin ya yi ƙoƙarin rage duk wani shinge da zai zama ya taƙaita sashen wasu mutane wanzuwa a cikin tafiyar, kamar yadda sauran project suka saba a baya. Sun ce babu batun sai mutum ya zama guru a sabgar ta blockchain sannan kaɗai zai iya kasantuwa a tafiyar. A'a, saɓanin sauran system na blockchain da suke da buƙatar computer power mai ƙarfi, wato amfani da manyan na'urorin kwamfuta. Wannan na daga cikin dalilin da suke hana wasu mutanen kasantuwa a ire-iren waɗannan tafiyar. Saɓanin shi Over Protocol ta ɓangaren sa, an tsara shi ne ya iya aiki da normal computers da muke da su na yau da kullum. Kenan dai Over Protocol tsarinsu ya bambanta da abu uku. Na ɗaya, kowa yana da damar ta cewa a tafiyar. Na biyu, sun sauƙaƙe tsarin yadda suka gina system ɗinsu akan yadda al'amarin zai zama babu ruɗani a cikinsa, wanda ko babu manyan ƙwari a ilimin blockchain za su iya jibintarsa ba tare da la'akari da sai mutum yana da ƙwarewa mai zurfi a fannin ba. Na uku, sun taƙaita financial barrier ga masu son jibintar lamarin, don babu buƙatar wannan kwamfuta masu ƙarfin gaske kafin mutum ya iya jibintar lamarin. Kamar yadda Over Protocol suka alƙawaranta cewa a wannan shekarar ta 2024 ne za su launch project ɗin nasu, inda suka fitar da wallet, wato Over Wallet, A nan ake tara waɗannan point a cikinta. Kasantuwar mutum ya tara waɗannan points, gaskiya suna da matuƙar tasiri sosai da muhimmanci, domin su ne za a iya juya su daga baya su koma ainihin dukiya. Sannan kuma akwai abubuwan da za su rinƙa bijirowa da su Over Protocol, kamar na airdrop, wanda yawan adadin point ɗin da mutum ya tara, irin girman tasirin da kuma tagomashin da mutum ka iya samu. Gaskiya Over Protocol ba daga cikin project ɗin da 'yan uwa za ku yi wasa da shi. Da haka duk waɗanda suka jibinci mining ɗinsa kafin wannan lokacin, yana da matuƙar muhimmanci su daina wasa da mining ɗin. Ga waɗanda ke son jibintar mining na Over Protocol, ga bidiyo a taƙaice za mu yi yadda al'amarin yake kasancewa. Da farko, mutum yana buƙatar link ɗin da zai yi linking ɗin shi. Wanda suke son amfani da namu, mun aje link ɗin a description ko kuma comment section na wannan bidiyo. Wanda kuma su bayan suke son za su yi rijista ba, to za su iya tuntuɓar mu a WhatsApp sai a basu daga baya. Bayan mutum ya danna link ɗin, zai kawo shi nan gurin. Sai ku danna nan wajen ku yi copy na invitation code ɗin. Sannan sai ku danna gurin. Zai kai ku Play Store ku yi downloading na app ɗin na Over Wallet. A nan gurin mutum zai sanya email ɗin da yake so zai yi rijista da shi ne. Wannan matakin ana so za ku tafi ku shiga Gmail ɗinku ne domin ku kammala verification ɗin a can. Sai ku danna nan gurin click to verify. A nan gurin za ku creating na username ɗin da kuke son amfani da shi. Amma idan mutum ya zaɓi wani sai ya ga cewa an riga da an taɓa ɗaukar sa, ma'ana wani ya taɓa amfani da irinsa, to sai mutum ya canza ya sanya wani. Sai dai a nan idan wajen registration ɗin bai yi detecting na referral code na mutum ba, to zai nuna muku inda za ku rubuta invite code ne. Don haka idan mutum ya zo wajen, tunda ka yi copy ɗin code ɗin ɗazu, sai ku danna ɗan yatsan ku a gurin, sai ku sanya code ɗin. Idan kuma bai nuna gurin ba, shi kenan. Akwai kamar hanyoyi da ake tara point a Over Wallet. Na farko, a kowace rana za ku zo ku rinƙa claiming ɗin wani adadi da suke bayarwa. Ya danganta da abin da aka bayar ɗin. Babu ƙayyadadden adadi. Sannan akwai quiz da yake wakana shi ma kullum. Tambayoyi ne za a yi su. Idan a karon farko Allah ya taimaki mutum ya bada amsa daidai, to zai samu tagomashin point ƙwara 100. Idan kuma sai a karo na biyu ne ya samu nasarar bada amsar, to za a sabtare point ɗin, maimakon a bashi 100 sai a bashi 50. Idan kuma mutum kwata-kwata ma bai amsa daidai ba duka, to zai samu point ƙwara 10. A ɓangaren quiz ɗin, tambayoyin da ake, ana samun 'yan uwa wasu suna kan ɗora amsoshin tambayoyin a social media. Sai dai ban sani ba waɗanda ba su da access da wancan masu sanya amsoshin ma rinka ɗora update, ko a ina za a iya sanar muku da update ɗin. Wannan da yake nan ɓangaren quiz. Sannan ga wanda yake so zai yi inviting wani domin shi ma ya zo ya fara mining Over Wallet, to ga inda za ku shiga domin ɗauko invitation